Abin da ke faruwa a Kuriga shine an waye gari da misalin ƙarfe 8 haka da 25 zuwa 8:30. An gama assembly kenan kamar yadda aka saba bisa al'ada, sai ga shigo waɗannan mutane from different angle. Suka zo suka yi makarantar ƙawanya, suka kwashi ɗalibai combination na primary ɗin da secondary ɗin kusan 200, suka yi gaba da su, da kuma ɗaya daga cikin malamin makarantar da ke koyarwa ɓangaren secondary school junior kenan, ana ce mai Abubakar Isa, suka haɗa da shi suka tafi da shi. Akwai wani yaro Rabilu da suka harba, dan a lokacin ana tunanin ma Allah mai rasuwa, to amma daga baya sai ya dawo yana numfashi, aka yi rushing ɗin shi zuwa Birnin Gwari.
A nan wannan makarantar da suka zo sunan 'yan bindigan, babu wasu jami'an tsaro ne?
So muna da makarantu na primaries guda biyu a Kuriga, LEA 1 da LEA 2. So LEA 1 ɗin ita ce ta farko wacce ta ɗauki shekaru, to tana da girman azuzuwa haka da kuma haraba. Ita secondary school ɗin kuma tana gabacin garin Kuriga, an yi ta a wajen gari. Sakamakon rashin tsaro sai aka ce to su ainihin ɗaliban makarantar secondary ɗin su baro waje su dawo cikin gari inda ita wannan primary ɗin take kenan, a riƙa zama wurin ana karatu domin maganin matsalar tsaron da ake fama da shi. Babu wasu jami'an tsaro a Kuriga gaba ɗaya, saboda hasali ma da farko akwai police station da ake da shi, division na Kuriga. So jami'a sakamakon rashin tsaron dai wanda tudu wani gangare, ƙarshe sun tashi daga Kuriga sun koma Buruku da zama. Sai area commander da aka yi aka aje shi a Udawa, wanda kuma daga Kuriga zuwa Udawa kaga akwai tazara, sannan ga matsala na network. So babu wani jami'in tsaro ga baki ɗaya a Kuriga, yan banda su waɗannan mutanen Cardis nan da aka yi. To kuma kowa ya san irin yanayin yadda su kuma suke, da kuma irin yanayin kayan aikin da ke tare da su, da kuma yanayin yadda su ainihin 'yan bindigan suka shigo cikin tawaga. Babu wasu jami'an tsaron da za su iya tunkaran su domin kawo ɗauki don su hana kwasan waɗannan yara.
To, ka ce sun kwashi yaran nan kusan 200, a me suka ɗibe su kenan?
A kafa, tattarawa haka, kamar irin a ce yara sun taru haka ku tura su, ko dabbobi sun taru ku sa su angle ɗaya haka su tafi. Suka tafi kaman arewa maso gabas kenan na garin, suka tattara su kawai sai suka tunkuɗa su, suka raka su suka wuce.
Wani hali iyayen yaran suke ciki yanzu kenan?
A iyayen yara fa ba a cewa komai, hali na ɗimuwa, saboda akwai gidan da za ka ga yaran gaba ɗaya ma fashe, ga yanan dai abin da ya ba daɗi, gari ya ruɗe, kuma ana ma jin tsoro saboda mai yiwuwa ka san tunani ƙila za su ce bari ma su tara hanya don waɗanda za su shiga domin kai ɗauki a aron gama da su samu su abin da suke so. To cikin garin Kuriga ya cuɗe, ya yamutse, babu daɗi, babu wani gida a Kuriga wanda wannan abin bai shafa ba. Dama ga shi kusan jinsi ɗaya ne, ɗan wa da ɗan ƙani, yan uwan kowa ga baki ɗaya. To Kurigan ta riga ta ruɗe, ta yamutse, babu daɗi kwata-kwata.